Aziz. A gane ko? To wannan akwai lakabin da suka yi mai, ko jaki ne, jaki ko mi? Dr. Jaki ko? Ba a mamaki. To wannan Idris ɗan Bauchi tsagera ne, ba ɗumin wanda ba yi, musamman ga shugabannin addinin Musulunci magabata. Yana wasa da abin da ya shafi bayin Allah salihai, yana cin zarafin bayin Allah. Kuma yanzu ɗungurungun, game da muka faɗa shekaran jiya, har ya kai ga izgilanci ga shugaban halitta Annabi Muhammad sallam. Na faɗa a kwanan baya da abokai na iri ne tsagerun addini na Sokoto suka taɓa cewa hubbarin Shehu da menene menene, muka ci gaba da yi musu martani. Ya zo ya maganganu, ya yi min ɗumuwa sosai, amma ban waiwaye ba saboda ban ɗaukai kowa ba. Bai isa sai ba isa a waiwaye ba. Inda matsalar ilimi ce wannan, za mu waye mai martani, sai ni ƙyale shi. Amma yanzu dole mu waye shi dan ya taɓa shugaban halitta. Shi ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, taɓa manzon Allah, wallahi dole mu hito mai magana, don manzon Allah ya mana rayuwar mu da ta iyayen mu da komi. Annabiyyu awla bil mu'minina min anfusihim, haka Allah ya ce. Annabi ya bi ma mu'minai kanunsu. Wannan mutum, abin da ke da ban mamaki, shi manzon Allah, Allah ya tarbiyyantar da halitta yadda za ta yi mu'amala da manzon Allah. Ba wai su an ban mu na mu mu yi yadda muka so ba. A magana da Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai da Allah ya huɗu yadda za a yi. La tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi. Wajen daga murya ma an hana ma a gaban manzon Allah. Kwankwasa gida ma, irin yadda ake kwankwasa gida ko kwan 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 wane ya hito, an hana. Yadda za mu yi ɗumumuwa da ni da wane da wane mu yi magana wa junanmu, irin magana da muka wa junanmu wanda ba mu ɗauke ta komi ba, to manzo Allah kan mai irin ta. La taj'alu du'a ar-rasuli ka du'a ba'likum, la taj'alu du'a ar-rasuli bainakum ka du'a ba'likum ba'da. Wa junanmu Allah ya hana mu wa manzon Allah irin maganganun da muke bainakum, tsakankaninku. Allah ta'ala ya hana. Shi na sa kalima ta ra'ina kalima ce wadda tana ɗaukar muna na mutum, tana ɗaukar kuma kalima mai kyau. Amma da kafiran zamanin Annabi sallallahu alaihi suka laƙe ma kalimar, suna cewa Annabi ra'ina, ra'ina, ya Muhammad, ra'ina. To da Allah ta'ala ya ga wannan kalimar tana ɗaukar taɓa Annabi, ya ce a la taqulu ra'ina wa qulu unzurna. Kalmar ka a koma amfani da ita. Ta diba a gani ba, ka a kuma amfani da ita, ga wadda za a yi amfani da ita. Annabi sallallahu alaihi wasallam, saboda girman shi, shi kadai Allah ce awa da'a. Uwayenka, uwayenka da Allah ta'ala tashi magana wajen uwaye, mi ya ce musu? Wala taqul lahumu uffin wala tanharhuma wa qul lahumu qawlan karima. Biyayya za a wa iyaye, amma abin da Allah ya ce adi'ullah wa adi'ur rasula. A wata aya kuma ya ce wa Annabi da'a, ya maida man yudi'ir rasula faqad ata Allah. A wata aya fa Allah ya jaye duk mu'minai gaba ɗai, duk mai son Allah, ya ce ma Annabi shi bi ka takwan. Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni. Ba za Allah faɗa ma duk al'ummar duniya, har in suna son Allah, ce na ce su bi ka takwan. Wannan a abin wasa, su bi ka takwan sannan in so su. Sannan Allah ya ce yardar da manzon Allah yadda saina. Wallahu wa rasuluhu ahaqu an yurduhu In kanu mu'minin. A taƙaice dai, in muka ce mai ta kawo irin waɗanga ayoyi da hadisai, sai mu kwana mu tashi ba mu ƙara waɗanga bayanai ba. Amma dai Alƙur'ani ya ladabtar da mu akan Annabi sallallahu alaihi wasallam, yadda za mu wa manzon Allah. To wannan mutumin, maimakon ya dibi ayat da Allah ta'ala ya ce qul abillahi wa ayatihi wa rusulihi kuntum tastahzi'un, yanzu da Allah ne ko manzonsa, ko ayoyin Allah ne ko ayoyinsa ko manzonsa za ku yi izgili, izgilanci, kalma wanda ke nuna izgilanci. Allah ce ba wani uzuri za ku zo da shi, ko kun yi imani da kun yi izgilanci da Allah, kun kafirta. Karkashin wannan aya, duk wani mutum da zai wani kalma ta walakantawa ga Annabi, ko renin wayo, ko shigowa da abin da za a nuna Annabi ba kowa na ba, ko a daidaita Annabi da kowa na walakanci, ya kafirta. Kuma mun san kowane ɗan adam ya san hausarsu da lugarsu da abin da an walakanci, da kalmar da ka jero ta ka kwaɗe ka za a san walakantawa. Ko yau kana ɗibi da wani ka ce kai ka walakanta shi, kai ka walakanta shi. In ka yi wani tsuki ga wani, ka walakanta shi. Wata harara ma ga wani walakantawa ce. Duk addinin Musulunci aka bar abubuwan da a izgilanci. Izgilanci kala kala ne, akwai na baki, akwai na jiki da dai sauran makamancinsu. To amma Allah ya ce izgilanci ga manzo Allah kafirci ne. Amma wannan mutumin sai ga ya zo da ɗaya ta zarafin musulmi da musulunci, ya jero ba mu biɗar taimakon Tijjani, ba mu biɗar taimakon Abdulkadir Jilani, ba mu biɗar taimakon Shehu Usman da Ɗan Fodiyo, sai mi? Subhanallah, wai bai biɗar taimakon manzon Allah ba ma haka bai kwaɗo ta kalma komi. Eh, na ji kun shi. Eh, kalimar mallam mai nauyi. To a nan shi taimako, manzo Allah ya riga ya muna taimako, kuma yawa duk duniya taimako, kuma duk duniya cikin taimakon manzon Allah take. Laulahu ma wasala ilaina min ad-dini shay'un. Ba don manzon Allah ba, da babu abin da zai to mana na addini. Shi Allah ya aiko mana, kuma Allah ya aiko mana shi yana sirajan muniya. Ba don Annabi ba, da shi Idris, uwa ta da uba ne da kakannin kakanni ne, da suna nan cikin shirka da kafirci. Ba don manzon Allah ba, ba don manzon Allah ba, ba don manzon Allah ba, ba Najeriya ba, duk duniya da tana nan cikin bata da kafirci. Shi Allah ya aiko mana, shi ya ba wannan Qur'ani. Duk abin da za mu yi ila yawmil qiyama cikin taimakon da Allah ya mana na manzon Allah ne. Kuma manzon Allah ya faɗa, manzon Allah bai gori, amma manzon Allah a hijjatul wada'i sai da gaban sahabbai ne ya ce Allah bai aiko ni kuna batacci ba, ya shiryar da ku da ni. Suka ce haka nan ne, ko manzon Allah bai yi ba? Ya kama kawo, shin ba ko da ni taho ba kaza kuke ba, Allah ya muku kaza saboda ni. Suna haka nan ne a gazatu Hunaini. Haka manzon Allah ya kama faɗa musu, suna haka nan ne, haka nan ne. To taimakon da manzon Allah ya muna na tsar da mu daga kafirci zuwa musulunci, daga duhu zuwa haske, daga wuta zuwa aljanna, to ya bi mana duk wani taimako. Muna maganar duniya. Wa kuntum ala shafa hufratin minan nari fa anqazakum minha. Wa gaba magana Allah ta ba wa tsarshe mu daga wutar manzon Allah. Muna gaba shiga wuta, Allah ya tsarshe mu daga wutar da manzon Allah. Halakan ma Allah ya halaka mu gaba ɗaya, ya ce saboda manzon Allah ya yi mana haka nan. Ko ba haka ya ce cikin Alƙur'ani ba? Wa ma kana Allah li yu'azzibahum wa anta Don haka addinin nan ba mu da abin da manzon Allah zai iya taimake mu kamata yi, kuma ya taimaki kowa. Yau duk sallar da zaka, duk ibada, duk fatawar da zaka, kana neman taimakon manzon Allah gare ta, don neman ka kai mi manzon Allah ce kan kaza. Tiyo ko ba annabi ba, wa mu wa mu Allah ya ce mu taimaki junanmu, wa ta'awanu alal birri wat taqwa. Duk abin da albirri wat taqwa mu fa'ala ce, mu taimaki junanmu, in ji Allah gare shi. Mu taimaki junanmu a kai ne. Sannan manzo Allah ce kuma mu ma mu taimaka ma junanmu. Unsur akhaka zaliman aw mazluman, dan uwanka azzaliman aw mazluman, taimaka mai, in ji manzon Allah. Har suka ce kaifa nansuru, manzo Allah, za mu taimake shi yana zaliman, azzalimi? Mun san wanda an ka zalunta. A to ayi manzo Allah ce ku hana shi yin zalunci, ai taimako ne na. Sannan hadisai suka to har an kulla, har mai Riyadu ya kulla babi akan at-ta'awun, taimako, yadda musulmi zai taimaka ma musulmi. To duk wanda zai taimakon ka babu kamar manzo Allah. Ka zo gidan wani ka taimake ni, ka ɗaukan aiki, wani gwamna ya ɗauke ka aiki, ka taimake ni ka sa ni liman, ka taimake ni ga project ɗin da an ka bani, ka taimake ni ga kaza. Duk taimakon da wani ɗan adam zai yi ma, to ba don manzo Allah ba, da duk duniya ma tana cikin jahilci da wuta gaba ɗaya su kama. Wallahi mallam, renin wayo na da cin zarafin musulunci kawai, cewa to wai bai neman taimakon manzo Allah. To ma duk duniya in ta shiga cikin bala'i, ta shiga cikin zunubi, ta shiga cikin halaka, abin da Allah ya ce ta taho, manzo Allah ya taimake ta. Walau annahum iz zalamu anfusahum, da su al'umma gaba ɗaya zarayin da suka zalunci kansu, suka samu kansu cikin bala'i da musiba da halaka, ja'uka, da sun taho inda kake manzon Allah. Wace a zo inda manzon Allah? Wace abin da taimakon manzon Allah? Law annahum iz zalamu anfusahum ja'uka, in ji Allah, in ji Allah, fastaghfiru Allah wastaghfara lahumur rasulu. Annabi ya taimaka ko bai taimaka ba? Wanne mama duniya gafara, wanne mama duniya rahama Allah. Da haka ya wakana, lawajadu Allah tawwabar rahima. Ai ayan nan ba a shahe ta ba ko? Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ba abin wasa ba ne. To mun ji daɗin gwamnan Bauchi. Miye sunan shi? Ƙauran Bauchi, da aka sanya muƙabala gobe a Civic. Mun 10 na safe, amma mun ji suna kame kame ƙungiyoyinsu, bai dace ba, ya kamata a yi ta da mallam wane da mallam wane. Ba maganan mallam wane da mallam wane. Su mallam ɗaya da bacin Sharif Saleh wani ne na da wani ne za a yi. Wallahi, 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 na so su ba da dama mu zo. Billahi azimi da yau ban tafsiri ina. Wallahi malam, na so a ce an ba da dama. Ai ko ta alu jibari mun so a je, aka ce 'yan Kano. Don Allah a waɗaɗa ta daga gobe a kai Lahadi, kafin Lahadi gobe ba mu tafsiri, mu isa Kano, mu isa Bauchi, mu isa Bauchi. Shi ji bala'in dararo mai hujja, shi ji Sokotawa Mujaddidi Ɗan Fodiyo, shiga waɗanda sun ka biyo Mujaddidi Ɗan Fodiyo, a ɗanɗana mai da awon Malam Umar Hanza ɗan mai shiya. Don haka magana wai a'a, wai ƙungiyar suna son ka a yi, sai an yi ta, sai an yi ta, ka a yi sai an yi ta. In bai zo ba gobe, tun da sa a tura jami'a a kamo shi, sai ya yi ta, sai ya faɗa muna magabatan da na ce ba a biɗa taimakon Annabi, sai ya faɗa muna inda ya samu wannan hujja da waɗanda ka ɗumi, sai ya faɗi. Sannan inda ka je renin wayo, ba mu ɗan taimakon Tijjani, ba mu ɗan taimakon Shehu ɗan misa bai ce ba mu ɗan taimakon ɗan Taimiyya ba, ba ya bi ɗan taimakon Abubakar Gumi, ba ya bi ɗan taimakon Albani wancan, ba su bi ɗan taimakon Ibn Taimiyya, sai ya ƙiya dan su suna da girma gare. Saboda haka Allah ya karya shi, Allah ya karya mana wasu. Saboda haka muna ƙara kira kada a tsaya wani abu. Kuma wallahi sauran malaman nan na salafiya da waye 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 su ji tsoron Allah. Za su gwada muna Allah ne ko manzon Allah ko hadisan manzon Allah ko sunnan manzon Allah? Billahi alazim ba su yi mu sanin Qur'ani da sunnan manzon Allah ba. Wallahi ba su yi mu sanin Qur'ani da sunnan manzon Allah ba. Sai da muka haɗu da su, za su ɗauki duk mutane mushrikai ne.
Yaushe suka san Allah? Mi suka sani cikin tauhidi? Su zo mu zauna mu zuba tauhidi da mu da su, a sa lokaci, a saka lokaci akan tauhidi. Mi suka sani na tauhidi? Waɗanda ma suka kakkasa tauhidi da suka ga dama, sun ko san Allah? Littafi fiye da guda 50 Mujaddidi Dan Wore ya muna akan sanin Allah. Don haka muna jiran gobe kayan war haka mu ji da tawakana. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, salamun ala mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.